Wannan dattijai kenan a lokacin da ake ɗaura auren, tare da dubban abokanan ango da suka zo wannan ɗaurin auren kamar da kuke gani haka. Wani matashi ɗan shekara 20 zai auri wata wadda ta kai ta girmama ma'aifiyar shi, wanda kuma akalla ta cimma shekaru da dama, inda har tana da jikoki, kuma malamar makaranta ce ma, inda dubban abokanansa suka zo taya shi murna wajen ɗaurin aure tare da sauran tawagan matasa da suka.
Farin ciki ai kai ma ka san ba ma taɓa bayyanuwa daɗa.
Na'am.
Abubuwan kuma dai na dai gode ma Allah da ya nuna mun wannan rana.
Na'am.
Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya da hankuri. Shi fari ba sai na bayyana ba.
Gaskiya ne.
Kaɗai ma ya isa.
To shin Malama Rabi, ko kin taɓa yin aure kafin wannan auren naki?
Sosai ma.
Na'am.
Na yi aure kuma ina da iyali.
Alhamdulillah. To Malama Rabi, gashi an ɗaura aurenki, duk da mutane za su yi ta irin cece kuce da wasu maganganu akan wannan auren naki, me za ki iya faɗa game da wannan auren ɗin?
To su yi hankuri, sun sanya Allah na.
Na'am.
Yaƙin nan ba mu mun ka fara ba.
Ƙwarai.
Shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya fara.
alaihi Na'am.
Mu muna kwaikwayo na da sunnar shi.
Na'am.
Dan hakan ga mun yi kowa lada masu aure. Duk mun ɗara kowa.
Alhamdulillah. To Allah ya ba ku zama lafiya, Malama Rabi.
To amin.
Madalla. Assalamu alaikum. Malam, za mu iya sunan sunanka?
Sunana Abdullahi.
Na'am, Malam Abdullahi, ya za ka iya bayyana farin cikinka da wannan aure naka da aka ɗaura a wannan rana?
Gaskiya wannan farin ciki wani farin ciki ne wanda ba zan iya misalanta shi ba ko kamanta shi.
Na'am. To shin Malam Abdullahi ko?
Na'am.
To ka taɓa yin aure kuwa?
Ban taɓa yin aure ba.
Alhamdulillah. To me za ka iya faɗa game da irin cece-kucen al'umma ko abokanai da suke ta maganganu game da wannan auren naka, cewa ka auri ko ka bi sunnar Manzon Allah, ka auri wadda ta fi ka shekaru, me za ka iya faɗa?
Wannan gaskiya zan duba da cewa abu ne wanda ba ni ne na farko ba, ba kuma ni ne na ƙarshe ba, ina sa rai.
Na'am.
Insha Allah. Ko bayan ni ina sa ran insha Allah nan gaba za a iya samun mai zuciya wanda zai yi.
Na'am. wanda zai Na'am.
Insha Allah. Kwaikwayon irin hakan.
Na'am.
Wannan kuma sunna ce wadda na sani, babbar sunna ce wadda ita ce shugaban mu Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ya aikata akan hakan.
Na'am.
To akan hakan kuma ina mai duba da cewa gaskiya wannan shine yasa na jajirce, na ƙoƙari, na yi ƙoƙari akan cewa sai na aikata wannan babbar sunnar.
Na'am.
Kuma insha Allah guri na cika.
Na'am. Na'am. To baka sha wani fama ta ɓangaren iyaye ko akan wannan abun ba?
Gaskiya fama kai.
Wallahi an sha.
An sha fama ɓangare da dama.
Amma gaskiya baba ne ya yi mana adalci.
Na'am.
Don shi bai taɓa girgiza mana ba. Kuma daga ƙarshe ma ni kaina ban yadda da auren ba, amma uban gaskiya shi ya mana adalci, don shi ya bugo mu waya da kanshi.
Allahu akbar. Na'am.
Don Allah in tabbatar da na hita batun yawan ɗumi na mutane da sauransu. In tabbatar da dai don Allah na ba da haɗin kai a yi aure gashi. Don shi ya fi kwanciyar hankali.
Allahu akbar.
Kwarai, mahaifina ya bani goyon baya.
Sannan mama ta wallahi bata taɓa girgiza mana ba.
Mara misali.
Na'am. Ƙarshen rahoton kenan. Yunusa Isa Augi, sashen Hausa na VOA, wato Voice of Arewa, daga jihar Kebbi a Najeriya.